Wannan su ne azuzuwa guda shida na ƙaramar makarantar Birni Garson da ke cikin shiya ta ɗaya. Makarantar da aka gina ta a shekara ta 1904, ma'ana dai shekaru 118 ɗin da suka gabata. Kasancewarta makaranta ta farko a jihar Damagaram, ta bayar da gudunmuwar ilimi ga waɗansu ɗaliban da har suka zamto wani abu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ciki kuwa hada shugabannin ƙasa guda biyu da suka hada da marigayi Janar Ibrahim Ba'are Mai Nasara, wanda ya shiga ajin farko a shekara ta 1960, lokacin mahaifinsa ne daraktan makarantar. Sai kuma tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Muhammad Usman, wanda a halin yanzu haka yake raye akan kujerar majalisar dokoki. Baya ga ministoci, ambasadodi, furokirar, manyan malaman jami'o'i wato enseignants chercheurs, daraktoci na ma'aikatu, sarakunan gargajiya irin su mai martaba Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umar na Zandar. To sai dai duk da irin gudunmuwar da wannan makaranta ta samar ga waɗannan manyan mutane, har zuwa yanzu babu wata gudunmuwar da ita makarantar ta samu daga gare su ko ma daga ahalinsu. Lamarin da ya sanya shugaban ƙungiyar COGES na makarantar ta Birni Garson, mai suna Sidi Sabo, ya bayyana cewa yin hakan tamkar wani babban abin kumya ne ga waɗannan manyan mutane.
Gaskiya mun yi bakin ciki. Lakwal yanzu kamar wannan mai tarihi, a ce an bar ta haka ta zo ta lalace gaba ɗaya. Ka san ba abin da ya yi wannan bakin ciki. Mun yi, mun yi, mun yi, mun aika takardun hayya mu har ko ina mun yi. Kaga dai abin da ya faru yanzu. Yanzu da kaga wannan, kaga rentrée cikin kwana, cikin wannan satin ne ko? Yanzu wannan saboda Allah mun yarda mu bar yara su zo suna yawo a gaban class na jihori ne suka tsage suka yanzu an bar yara su zo su nan gurin. Ha? Yanzu ne ya ne za mu yanzu wannan? Ka sani wanda ba a bar yara su zo suna shiga ciki. Su kuwa don zuba ruwan su ba, mushe ma yana cewa ta zo su ga suna wasa a ciki. A ji wani ɓangare ya faɗo ya faɗa ma, kaga an yi hatsari kenan, abin bai daɗe ba. Lalle an yi sake, amma muna nema da shugabanninmu su kama mu. Mu dai mun san wannan iyayen yaron ba iya gyara ta ba wannan. Kuma kun sani parents d'élèves ba sa iya gyara wannan, ba iya gyara ta ba. Kenan dole sai an kama mana.
A shekara ta 1959 ne aka raba wannan makaranta zuwa biyu, inda aka ware wani sashe na koyar da ɗiya mata da ake kira da suna École des Filles. Ita ma dai wannan makaranta ta samar da ilimi musamman ma dai ga ɗiya mata waɗanda suka zamto wani abu a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Tarin matsalolin da ke addabar wannan makaranta ta Birni Garson, irin su ne kuma suke damun wannan makaranta ta École des Filles, wadda a halin yanzu ake kiranta Magaram Asukur, kamar yadda daraktar makarantar wato Madam Iliyasu Hadiza Laminu ta shaida mini.
Tsohuwar lakwal ce tun 1959, tun 1959 take nan. Kalasoshin to ga su nan, gashi ruwa ya yi gyara za a ce. Muna nema dai kahin nan, kahin rentrée in ya samu, a ɗan gyaggyara mu abin da za a iya gyarawa da gaugawa, idan ɗalibanmu su samu su shiga cikin makarantu cikin jin daɗi da walwala. Kuma muna roƙo ga gwamnati, ga masu hannu da shuni, wanda dai Allah ya sa su zo su taimaka ma wannan makaranta. Kuma makaranta ce ta 'yan mata, ana so 'yan mata su ma su samu su bunƙasa a cikin duniya ma, tunda mu ne muka fi yawa a ciki.
Riƙon sakainar kashi da wannan makaranta ta Birni Garson take fuskanta da kuma nuna halin ko in kula daga waɗanda suka ci moriyarta, ya sanya masu sharhi akan al'amuran tafiyar ilimi na ci gaba da tafka muhawara dangane da wannan lamari. Kuma Suleiman Abdu Jibo na zama ɗaya daga cikinsu.
Wannan makaranta tana nan daga ko'ina ta tsatsage, ta lalace, ajujuwan ba su kyau. Kuma guri ne wanda akwai yara wajen 400 a birni, 400 a Birni Garson. Ita ma Garam Asukur tana da wajen 450. Kenan ku diba ku gani, wajen yara 800 ne suke rayuwa a wannan gurin, baicin mushina. Kenan yau in ba a yi ba, wannan abu ne wanda iya kawo hatsari. Menene hatsari? Katanga tana iya faɗo musu. Baicin wannan kuma gurin aikin nasu bai da kyau. Shi kuma yau in kuka lura, ita gwamnati da kanta, musamman Président de la République, ya ɗauki alƙawalin ke zai kawo ma lakwal gudunmuwa mai kyau. Kenan lokaci ne muke ganin duka wanda Allah ya ba, kuma da wanda Allah ya sa wannan lakwalkin ya san ta mishi, kuma da wanda yake ciwon lakwal, kuma da masu hannu da shuni, musamman ONG projet, wannan lakwal muna kira da babban murya a kawo mata gudunmuwar da ya kamata, saboda yaran wa'annan da suke cikin wannan lakwalkin da kuma malaman makarantar su samu gurin ɗaukan karatu mai kyau, saboda shi ilimi yana so a ce akwai yanayi mai kyau.
Tuni dai jagororin wannan makaranta ta Birni Garson suka bayyana damuwarsu dangane da batun kama karatun shekarar 2022-2023, ganin yadda waɗannan azuzuwa suka ruguje.
Kuma akwai yiwuwar ƙananan yaran da ke ɗaukan darasi a wannan makaranta za su rinka shiga waɗannan gurare domin yin wasanni. Haka zalika, a gefen makarantar akwai wata makaranta ta musamman ta masu fama da larura ta gani, waɗanda su ma akasari nan ne suke fakewa. Don haka wannan makaranta na da buƙatar tallafi na gaugawa daga magabata har ma da sauran al'umma baki ɗaya.
Je suis